Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Zaratan Jarumai na ɗaya, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi na Chief Ishaq Sale nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Littafin Zaratan Jarumai, littafi na ɗaya, marubucin ya fara da cewa a wasu shekaru da dama da suka shuɗe, an yi wata mashahuriyar sarauniya a wata ƙasa da ake kira Rambalagas. Ita dai wannan sarauniya tun tana da shekara 7 a duniya ta gaji sarauta a wajen mahaifiyarta, har ta zama cikakkiyar mace budurwa ba ta taɓa fita ba daga cikin yankin ƙasarta ba. Ana kiran wannan sarauniya da suna Lazira. Kaf duniya babu wani mai mulki mai tarin dukiya irin ta sarauniya Lazira a wannan lokaci. Sa da Lazira ta cika budurwa sai kyawunta ya firgita sauran sarakai da tajiran duniya. Kowa ya fara tunanin mallakarta. Ko da Lazira ta ga sarakai sun dame ta da kawo dukiya mai yawa a matsayin toshin neman aurenta, sai ta dinga aika musu da linkin wacce suka bata tare da wasiƙa mai bayanin cewa ba su da abin da za su iya bata don ta fi su arziki, kuma ba za su iya bata irin jin daɗin da ta saba ji ba. Wannan kalaman na sarauniya Lazira ba ƙaramin haushi ya bai wa manyan sarakunan duniya ba. Akan haka suka ƙudurce a ransu sai sun kunyata ta a idon duniya. Kai ba don Gimbiya Lazira na da zaƙwaƙwaran mayaƙa ba, da tuni an shammace ta an raba ta da mulkinta. Ita da kanta tana taƙama da abubuwa uku da take da su. Ta kasance ni ce mai mulkin da babu irinsa, ni ce mai dukiyar da babu kamarta, kuma ni ce sarauniyar kyawawan mata. Tabbas in dai mutum ya zo har birnin Lambaragas ya ga Gimbiya Lazira kuma ya ga irin dolar da take ciki, dole ne ya firgice kuma ya sallama mata. A wannan zamani sarakuna uku ne manya masu faɗa a ji a duniya. Sarki na farko shine Sarki Mashkur na birnin Hindu, sai Sarki Huncul na birnin Sin, sai na ukunsu kuwa shine Sarki Ardawana na birnin Rome. Gaba ɗayansu waɗannan sarakuna uku babu wanda bai nemi auren Gimbiya Lazira ba, amma duk ba su sami nasara ba, kuma ta ba su kunya a idon duniya. Al'amarin da ya janyo karayar kwarjininsu da ɗaukakarsu kenan. Dukkaninsu suna taƙama da ƙarfin mulki, yaƙi da dukiya, amma ko da za su gama ƙarfinsu waje guda ba za su kai rabin sarauniya Lazira ba. A bisa wannan dalili ne Sarki Huncul ya aika wa Sarki Mashkur da Sarki Ardawana takardar gayyata zuwa taron tattaunawa ta musamman. Yayin da saƙo ya riske su sai suka yi shiri suka taho birnin Sin. Ko da isowarsu aka sauke su a cikin kyautatawa ta musamman a ƙayataccen masauki. Bayan sun huta sai Sarki Huncul ya keɓe da su a cikin wani ɗakin ganawa. Sarki Huncul ya dubi Sarki Ardawana da Sarki Mashkur ya ce, Ya ku uwana sarakai, kun sani cewa wannan yarinya Lazira ta gama kwance mana zani a kasuwa. Darajarmu da ƙimarmu ta gama zubewa a idon duniya. Idan har muna son mu kare mutuncinmu kuma mu dawo da martabarmu, dole ne mu yi abu ɗaya a cikin uku. Ko dai mu raba Lazira da mulkinta, ko kuma ɗayanmu ya mallake ta ta kowane hali, ko kuma mu salwantar da rayuwarta. Kun sani cewa Lazira ta fi mu ƙarfin mayaƙa, ta fi mu ƙarfin tsafi, kuma ta fi mu ƙarfin arziki. Ta yaya za mu samu nasara a kanta? Wannan shine dalilin da ya sa na tara ku a nan don mu san hanyar da za mu bi mu cika burin rayuwarmu. Sada Sarki Huncul ya zo nan a zancensa sai Sarki Mashkur da Sarki Ardawana suka yi shiru suna tunani. Daga can sai Sarki Ardawana ya yi ajiyar zuciya, sannan ya dubi Sarki Huncul ya ce, Ya kai abokina, ka yi sani cewa hakika ka zo mana da babban al'amari wanda ba za mu iya yanke hukunci a kansa ba.
Face mun yi dogon nazari. Zai fi kyau ka ba mu kwana 30 mu je mu yi tunani da bincike, sannan kowannenmu ya zo da mafita. Ko da jin haka sai Sarki Mashkur ya ce, ƙwarai kuwa, wannan shine abin da za a yi. Nan take suka yi sallama akan cewa nan da kwana 30 za su sake haɗuwa a nan birnin Sin don warware wannan matsala. Kash, wanda ya riga ka kwana dole ne ya riga ka tashi. Duk wannan abu da ya faru tsakanin sarakunan uku, Boka Makanun ya gani a cikin madubin tsafinsa. Aikuwa yana gama gani ya ɗauki takarda da alƙalami ya rubuta wasiƙa zuwa ga Sarauniya Lazira. Da ya gama wasiƙar sai ya linke ta ya baiwa wata farar tsuntsuwarsa ta tsafi wadda ya mata laƙabi da Lahasil. Take tsuntsuwar ta riƙe wasiƙar da tsinan bakinta, sannan ta tashi sama ta nufi birnin Rambalagas. Tsakanin jejin da Boka Makanun yake da birnin Rambalagas tafiya ce ta kwana 40 cif bisa taguwa, amma cikin sa'a 4 kacal Lahasil ta sauka a fadar Gimbiya Lazira. Lokacin da Lahasil ta dira a fadar, ana tsakiyar fadanci ne, domin dakaru, dogarai, kuyangi, fadawa da sauran mutanen gari sun cika fadar makil, ko'ina ka duba mutane ne, babu masakar tsinke. Ko da Lazira ta ga tsuntsuwa Lasir ta shigo fadar riƙe da wasiƙa a baki, sai ta miƙe tsam daga kan karagarta cikin matuƙar farin ciki ta tarye ta, tana mai buɗe tafin hannunta. Kai da gani ka san ta daɗe da sabo da tsuntsuwar. Lasir ta sauka a kan tafin hannun Lazira, ta shafa kanta da ɗaya hannun nata, sannan ta cire wasiƙar daga bakinta, ta juya ta koma kan karagar ta zauna. Lazira ta ajiye Lasir a gefe guda, sannan ta warware wasiƙar da kanta ta soma karantawa a cikin zuciyarta. Yayin da kowa ya yi shuru aka tsora mata idanu kawai. Dama duk sa'ad da tsuntsuwa Lasir ta kawo wasiƙa babu mai karanta ta face Gimbiya Lazira, kuma ba ta yarda kowa ya san saƙon da ke ciki. Yayin da Lazira ta gama karanta wasiƙar sai fuskarta ta murtuƙe ta sauya launi. Cikin tsananin baƙin ciki ta sa aka kawo mata takarda da alƙalami. Nan take ta rubuta amsar wannan saƙo ta baiwa Lasir. Ita kuwa tsuntsuwar sai ta buɗe fuka-fukanta ta yi sama ta fita ta cikin tagar fadar. Nan take Sarauniya Lazira ta miƙe ta shiga cikin gida a cikin matuƙar damuwa. Nan da ya fara ta watse, kowa ya kama gabansa. Jama'a suka tafi suna faɗin albarkacin bakinsu bisa zuwan tsuntsuwa Lasir. Wasu su ce wata masifa ce za ta ɓarko a ƙasar, wasu kuma su ce ai babu mamaki yaƙi za a yi. Babu dai wanda ya tabbatar da gaskiyar al'amarin face ita kanta Lazira. Lokacin da Lazira ta isa cikin turakarta wacce aka ƙawata ta da dukkanin nau'in abubuwan ado kamar su jauhar, zinare da lulu, sai ta sallami gaba ɗayan kuyanginta suka fita suka bar ta ita kaɗai a cikin ɗakin. Ba don komai ta sallame su ba sai don ta sami damar yin tunani bisa abin da ke shirin afka mata. Lazira ta kwanta a kan faffaɗan gadon sarautarta mai matuƙar toshi da shimfiɗar alfarma. Ta ɗora kanta bisa matashi tana mai kallon rufin ɗakin wanda aka yi masa ado da gashin ɗawisu da kuma ruwan gwal. Sai da ta shafe sa'a guda cur tana tunani sannan ta samu mafita. Nan take baƙin cikin zuciyarta ya yaye, bata san sa'ad da ta ƙyalƙyale da dariya ba, har dariyar ta fito fili. Ba tare da ɓata lokaci ba ta sa aka je aka yi shela cewar tana neman dukkanin jaruman ƙasarta da su hallara a fada nan da kwana 3 domin biyan wata muhimmiyar buƙata. Lazira ta ce a yi wa jaruman bishara da cewar duk wanda ya biya mata wannan buƙata za ta raba dukiyarta da mulkinta biyu ta ba shi kaso guda. Wohoho, aikuwa lokacin da wannan shela ta cika birane da ƙauyukan ƙasar Rambalagas, sai ga mazaje na ta tururuwa a cikin fada tamkar za a fita yaƙi. Aƙalla sai da aka samu jarumi 47,000, kowannensu ya zo cikin shirin yaƙi. A ranar da kwana na ukun ta cika, sai gaba ɗayan jaruman suka yi sahu-sahu a tsakiyar fadar Sarauniya Lazira, inda fadawanta da sauran mutanen ƙasar suka taru ba adadi. Kowa ya tsaya ana jiran fitowar sarauniya. Bayan kamar rabin sa'a sai aka ji bushin algaita da tambura na tashi.
A sanan ne kowa ya zura wa ƙofar cikin gidan idanu. Ai kuwa sai ga Gimbiya Lazira ta fito. A wannan rana dai ta ci ado mai ɗan karen kyau wanda ba ta taɓa yin kamarsa ba. Tana sanye da wata doguwar riga mai launin kore shar, kuma rigar siffar ɗawisu ce da ita. Ko ina a jikin rigar an yi adon fure da 'ya'yan lu'u-lu'u. Saboda tsawon rigar daga baya kuyangi 15 ne ke tattare ta don kada Gimbiya ta harɗe ta faɗi. Duk ɗa namijin da ya ga Sarauniya Lazira dole ne ya faɗa cikin kogin sonta saboda tsananin kyawun da Allah ya yi mata. Gimbiya Lazira ta kasance doguwa mai madaidaitan kaurin jiki, domin ba za a kira ta da kakkaura ba kuma ba za a kira ta da siririya ba. Farin fatar jikinta mai kyau ne domin haskenta bai yi bau ba kuma bai zamo mai duhu ba. Tana da daradaran idanuwa masu tsananin farin tsakiyar tamkar na jaririn da aka haifa yanzu. Hancinta dogo ne siriri, a ƙasansa an yanka mata ɗan ƙaramin baki mai ɗauke da ƙananan haƙora jerarru sama da ƙasa masu haske da fari tamkar sabuwar madarar shanu. Tana da tsukakken ƙugu da fasasshen baya kuma tana da manyan cinyoyi da santala-santalan ƙafafuwa. Gashin kanta kuwa baƙi ne siɗik yana haske da sheƙi kamar madubi kuma ya zubo har ƙasan gwiwarta. Idan kuwa tana magana sai ka ji tamkar tsuntsun kanari ne ke rera waƙa saboda taushin murya. Yayin da Gimbiya Lazira ta nufi inda karagar mulkinta take, sai gaba ɗayan mazajen da ke cikin fadar suka yi gugum suka ƙame tamkar babu mai rai a cikinsu. Tuni zuciyoyinsu suka gamu da azabar so da begenta. Cikin tafiyar taƙama, Lazira ta ƙarasa kan karagarta ta zauna. Bayan ta zauna sai fadawa suka kwashi gaisuwa, sannan ta sake miƙewa tsaye. Ta dubi jama'arta, sannan ta dubi jaruman nan da ke tsaye sahu-sahu gabanta, sai ta ji girman kai ya shige ta. Wani irin daɗi ya soki ƙahon zuciyarta. Ta tuna cewa gaba ɗaya mutanen nan duk domin ta suka taru a nan, kuma ko me ta ce su yi dole ne su yi. Ta tuna da faɗin ƙasar Rambalagas, ƙasa ce mai girman gaske babu kamarta a wannan zamani, kuma duk ƙarƙashin ikonta take. Kawai sai Lazira ta saki wani irin tattausan murmushi wanda ya ɗimauta kowa da kowa, don duk wanda ya dube ta sai ya zaton shi take wa murmushin. Daga can kuma sai ta yi gyaran murya ta ce, "Ya ku mutanen birnin Rambalagas, ina yi muku barka da zuwa wannan fadatawa mai albarka, kuma ina mai yi muku godiya da kuka amsa gayyatata cikin nuna ƙauna da biyayya. Kafin na sanar da ku dalilin da ya sa na kira wannan taro, zan yi muku tuni bisa ra'ayina da manufata a kan ƙin yin aure. Abu na farko, kun sani cewa komai kyan ɗa namiji ba zai burge ni ba, domin na fi shi kyau. Komai mulkin mutum na fi shi ƙarfin mulki, haka kuma komai dukiyar mutum na fi shi yawan dukiya. Duk da duk duniya babu wanda zai iya ƙirga yawan dinari, lu'u-lu'u, jauhar da yaƙutu da na mallaka. A bisa wannan dalilin na ga cewar ba ni da sa'ar aure, don haka ba zan yi aure ba har abada, kuma har na mutu wani ɗa namiji ba zai kwanta da ni ba. Dole ne na bar wannan tarihi ga duniya ya zamo abin faɗi a duk zamani. Ni ce mace dodon maza mafi gaban harara sai kallo daga nesa. Ni ce zaƙin da ba shi ɗanɗanuwa maganin masu kwaɗayi. Kyakkyawar macijiya nake sai mugun nufi. A bi ni a zauna lafiya, a saɓa mini a shiga bala'i." Yayin da Lazira ta fara yi wa kanta kirari, sai fadar ta ruɗe da shewa da tafi ana yi mata jinjina. Lokaci guda Lazira ta tsuke bakinta ta murtuƙe fuska. Take aka yi tsit, ko sautin numfashi ba a ji don gudun masu fishi da fishin wani. Yayin da Lazira ta ji an yi shiru, sai ta sake sakin murmushi a karo na biyu. Sannan ta mayar da dubanta ga jaruman nan da ke tsaye a tsakiyar fadar su 47,000 ta ce, "Ya ku waɗannan jarumai, ku yi sani cewa ban tara ku a nan ba sai don ina son ku je ku sato mini Sarki Mashkur na ƙasar Hindu da Sarki Huncul na ƙasar Sin da Sarki Ardawana na birnin Rome. Ku sako su a cikin keji tamkar kaji, ku zo mini da su nan suna masu ƙasƙanta bayan sun sha azabar yunwa da ƙishirwa, ku gurfanar da su a gare ni.
In dai kuka samu wannan nasara, na yi muku alƙawarin rabin dukiyata da rabin ƙasata a gare ku. Kuda sarauniya Lazira ta zo nan a zancenta, sai gaba ɗayan fadar ta ruɗe da ihu da kace na ce. Mamaki ya kama kowa domin wannan buƙatar tata ba mai yiwuwa ba ce. Su kuwa jaruman sai suka fara sulalewa ɗaya bayan ɗaya, suka rinka cizon yatsa da baƙin ciki don sun san cewa ga bikin zuwa amma babu zanin ɗaurawa. Sai da ya rage saura jarumai uku kacal a tsakiyar filin fadar, sannan Gimbiya Lazira ta ɗaga hannunta sama. Take aka yi shiru, wuri ya yi tsit kamar mutuwa ta gifta. Cikin murna da annushuwa, Lazira ta tako da ƙafafunta, ta iso gaban jaruman uku, ta tsaya ta dubi na farko ta ce, "Wane ne kai?"
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.